Al'aura tamkar lambu ne. Gaban mace na ƙunshe da ƙwayoyin bakteriya masu kyau da ke bayar da kariya ga al'aurar. Al'aurar mace kamar lambu ne mai ɗauke da ƙwayoyin bakteriya iri-iri da ke yin aiki tare don tabbatar da cewa al'aurar na da ƙoshin lafiya, inji Gunter. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Domin mata, muhimman abubuwa 5 da kike buƙatar sani game da al'aurarki. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan Allah ya amfanar da mu abubuwan da za su zo daga cikinsa, amin. Akwai wasu bayanan da ba na gaskiya ba da ke kai komo a shafukan sada zumunta a dangane da al'aurar mata, kuma wata mace ta ɗauki gabarar gyara irin wannan tunanin. Dr. Jen Gunter, wacce likitar mata ce, ta kwashe shekaru 25 tana aikin kula da lafiyar mata a Amurka da Kanada. Har wa yau, ana bayyana Dr. Jane mai fafutukar lafiyar mata a shafukan Twitter. A baya-bayan nan ta tunkari wani camfi da ke cewa cusa ƙwai mai tauri a cikin al'aurar mace na taimaka mata wajen samun daidaito a lokacin al'ada da kuma sarrafa mafitsara. Dr. Jan ta nuna cewa iƙirarin sam baya cikin tsofaffin al'adun mutanen ƙasar Sin kuma ba su da madogara a kimiyyance. Hakan ya sa aka yi watsi da camfin. Littafin Dr. Gunter da ta wallafa a baya-bayan nan shi ne The Vaginal Bible, wato kundi kan abin da ya shafi al'aurar mata. Ya kasance littafin da aka fi rububin nema a ƙasashe da dama. Littafin na ƙunshe da shawarwari na haƙiƙa domin ƙara wa matan sani kan yadda za su inganta rayuwarsu. Dr. Jan ta zayyana wasu abubuwa da take ganin ya kamata duk wata mace ta sani game da al'aurarta. Ga jerin abubuwan kamar haka. Na farko, muhimmancin sanin al'aura tun daga dumbaru. Ita al'aurar mace na cikin jikinta ne, wato wata kafa ce da ta haɗa mahaifar mace da wajen al'aurarta. Fatun da ke taɓa fatarin mace su ne ake kira da dumbaru. Gunter na da fahimtar cewa sanin bambancin tsakanin abubuwan guda ka iya taimakawa mata wajen sanin haƙiƙanin abin da ke damunsu idan suka samu larurar da ta shafi matantakanta. Na biyu, al'aura na tsaftace kanta. Gunter ta fahimci cewa an samu sauyi a shekaru 10 da suka gabata, inda da dama daga cikin mata ke yin amfani da wasu abubuwa domin kyautata ƙamshin gabansu. Kusan kaso 57 da matan arewacin Amurka ne suke wanke gabansu a 'yan shekarun da suka gabata, inda wasu ke faɗin mazajensu ne ke ba su shawarar yin hakan. To sai dai Gunter ta ce babu buƙatar yin amfani da wani abu domin wanko cikin al'aurar mata. Wani bututu ne da ke wanko kansa, in ji Gunter. Gunter ta kuma yi gargaɗi kan amfani da abubuwa masu ƙamshi. Ita al'aurar mace ba ta son baƙon abu, ko da ruwa ka iya kawo cikas ga tsarin halittar gaban mace ta hanyar janyo kamuwa da cututtukan da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Shi ma turaren da ake yi wa al'aura ka iya janyo ƙonewarsa. Ana iya amfani da ruwa wajen tsaftace dumbaru idan har ya zama dole. Yin amfani da sabulu ka iya ɗebe yaɗin fata wanda ke yi wa fatar ɗan adam garkuwa. Idan mace ta kai shekarun ɗaukewar jinin al'ada, za ta iya amfani da man kwakwa ko kuma na zaitun. Ana samun sauyin ƙwayoyin halittar farjin mace a duk sa'a 96 fiye da sauyin da fata take samu a sauran sassan. Saboda haka za su fi saurin samun waraka. Na uku, al'aura tamkar lambu ne. Gaban mace na ƙunshe da ƙwayoyin bakteriya masu kyau da ke bayar da kariya ga al'aurar.
Al'aurar mace kamar lambu ne mai ɗauke da ƙwayoyin bakteriya iri-iri da ke yin aiki tare don tabbatar da cewa al'aurar na da ƙoshin lafiya, inji Gunter. Ƙwayoyin bakteriya masu kyau na samar da yanayi mai ɗan zafi wanda ke hana ƙwayoyin bakteriya marasa kyau samun wurin zama da kuma majina da ke tabbatar da cewa al'aurar ta kasance a jiƙe koyaushe. Shi ya sa a goge cikin al'aura da jiƙaƙƙen tsumma ba shi da amfani. Yana da amfani ta kasance da ƙwayoyin bakteriya masu kyau. Haka kuma Gunter ta bayar da shawarar cewa a daina yin amfani da injin busar da gashi wajen busar da al'aura. Ana buƙatar fatar al'aura ta kasance a jiƙe. Na huɗu, akwai dalilin da ya sa aka halicci gashi a jikin al'aura. Gunter ta lura cewa akwai ƙaruwar mata masu aske gashin jikin al'aurarsu. Wannan na taimakawa wajen hana ƙwarƙwata yaɗuwa a wajen, amma akwai haɗari a tattare da hakan. Idan aka aske ko aka cire gashin, kina jin ciwo a fata, inji Gunter. Muna ganin yanka ko kujewa har ma ya zama gyambo idan aka cire gashin al'aura. Gunter ta ce idan za ki yi aski, a yi amfani da reza mai tsafta sannan a gyara fatar wajen yadda ya kamata. Kuma Gunter na son mutane su san matakan da suke ɗauka. Gashin da ke jikin al'aura na da amfaninsa, babu mamaki wata garkuwa ce kuma kariya ga fatar wurin, inji ta. Haka kuma akwai yiwuwar cewa yana taka rawa wajen saduwa, saboda kowane silin gashi ɗaya na haɗe ne da wata jijiya, shi ya sa idan ana tsige shi yake yin zafi. Na biyar, tsufa na shafar al'aura. Bayan tsawon shekaru ana jinin al'ada da haihuwa, mace na kaiwa shekarun ɗaukewar al'ada. Yawan sinadaran da ke sa mace ɗaukar ciki na yin ƙasa sosai, kuma raguwar sinadarin oestrogen na shafar al'aura da dumbaru. Waɗannan abubuwan, wanda a da majina ke sawa su zama a jiƙe, na iya ƙanƙancewa ko kuma su jawo bushewar al'ada. Wannan na iya sa wa mace ta riƙa jin zafi lokacin saduwa. Wannan na iya jefa mace cikin tsananin damuwa, amma Gunter ta ce mafi yawan mata na iya neman taimako daga wajen likita, kuma wasu na iya sayen mayukan da ake shafawa a al'aura domin ta jiƙe. Ina ganin yana da matuƙar muhimmanci idan mata suka san haka, inji ta, ba sai kin wahalar da kanki ba. Da fatan wannan bayanai za su amfanar da mata kuma za a kiyaye da su. Allah ya datar da mu, amin. Sannan idan kun kalli wannan bidiyo, yi ƙoƙari ku yi sharing domin ya isa ga mata wanda suke da buƙatar jin irin wannan fatawoyi. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.